Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Ma'aiki cewa duk ma'abocin hanta a tausaya masa. Abu fa za ka yanka, aka ce yana cikin damuwa, kyautata ka yanka shi da wuri ya huta. Saboda haka lallai magidanta mu dinga saka damuwar iyalanmu a cikin zuciyarmu, mu yadda damuwarsu damuwarmu ce, matsalarsu matsalarmu ce, kuma su gane haka su gamsu da haka zai rage mana damuwoyi. Amma idan ba haka ba, yadda muka faɗa a satin, wallahi wani yana waje, wani shaiɗanin wallahi zai caraf ya cafke damuwar, ya kambama ta kuma ya ɓata ka. Tunda mun samu mutanen da ba su damu ba sai su samu credit a kanka. Ɗanka wani zai ja shi gefe, Anty Lami, ya nuna kai ɗan iska ne, shi zai ja shi a jiki. Wannan rayuwar fa muke ciki. Haka rayuwar tamu ta koma, akwai 'yan bani na iya wayanda ma neman wanda za su ƙarasa haukata haukatacce suke yi. To shi ya saka muka faɗi wannan kambamawa, duk wanda ya damu ka nuna damuwarsa damuwa ce, sannan ne zai iya sakin jiki wurin za ka ba shi mafita. Amma lokacin da ka raina damuwarsa, to wallahi babu lallai ya fahimci duk inda za ka yi yaren naka. Amma in ko ya ga ka yadda, to sannan ne yake sakin jiki. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala in zai magana gafara sai ya kiran mu da masu kuskure ko saɓo. Yana nuna mana cewar ya yadda da kuskuren kuma mu ba wasu abin ƙyama ba ne, sai ya ce ku matso, to ga mafita, sai mu bi shi. Haka nan to al'amuran suke. Sannan na 14 da za mu tashi shine tausasawa. Tausasawa tana cikin shi ma abubuwan da yake saka, yake yaye damuwa a gidan aure, yake saka shaƙuwa, yake saka kuma zaman lafiyar da wasu laifukan ma duk ba za a gansu ba. Akasinsa wanda ɗan uwansa ne da za mu haɗe su biyu, su ne kausasawa. Yana cikin abin da ya zo a karatu ake cewa shi mumini ba mutum ne mai baya cikin masu kausasawa, yana cikin masu tausasawa. Tausasawa yana cikin, Anty Lami, har da maganganu. Mafi yawan lokaci wasu kalaman da wani yake faɗa, munanan kalamai ko na gori ko na cin mutunci ko na wani abu, yana rushe aikin alherin da ya miki duk yawansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce la tabdulu sadaqatukum bil manni wal adha. Kada ku ɓata sadakoki da kuka yi, ayyukan alheri, da manni da gori da kuma maganganun cutarwa. To lallai akwai waɗanda za ka ga in suna magana kai ka ce a banɗaki suke. Ba sa jin nauyi ko kara ko illar da magana za ta yi a zuciyar wanda suke gayawa. Wata in tana gaya miki kalaman da miji yake amfani da shi a kanta, sai ki rantse ki ce wallahi ba ki yadda ba. Saboda za ka ga wane dalili ne zai saka wanda mu'amala ta haɗa shi da wani ɗan uwansa musulmi ma ko ba auratayya ya iya furta wa'innan kalmomin a kansa. Kalmomi suna da tasiri. Akwai uba da na taɓa sani, Anty Lami, ana magana ake cewa ya yi wa 'ya'yansa kaza da kaza don ya tausaya musu su samu sauƙi. Ya ce to shi tausayi yake so musu. Shi ai bai damu da sai sun ji daɗi ba. Kuma yana da ba haka ne a ƙa'idarsa ba, yana da ƙoƙarin tausaya 'ya'yan, amma irin bakin ne in ya tashi magana ba tausa ba daɗi.
Ba daɗi.
Wai mahaukaci ya ci kashi, ya ce ba daɗi.
Ba daɗi.
Aka ce ka yi hankali makiri.
Lalle kam.
To wannan tausasawar ba gajiyawa ba ne. Wataran ana durƙusowa ka tausasa gurin ba da umarni. Mun faɗa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu, Anty Lami, shi ne yake mu'amala da mu da kalmomi na tausasawa. Allah ne zai kiran mu da harfin nida. Ya ayyuhallazina amanu. Allah ne zai ce ya ku waɗanda kuka yi imani da ni, Yana mana maganganu cikin taushi da umarni. Har malamai suka ce in kana so ka ji ayoyi gajajjeru masu kaushi, ƙul ya ayyuhal kafirun. In kika ji maganganu ayoyi gajajjeru, suka ce yawanci na Makka ne, da kafirai ake magana. Amma muminai ayoyi ne za ki ji su, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Aya ce guda ɗaya, shafi ɗaya a Ƙur'ani, saboda da masu imani ake yin magana. Da masu imani Allah yake magana, duk nau'i na tausayi da tausasawa sai da Allah Subhanahu wata'ala ya amfani da shi a cikin aya guda ɗaya. Saboda waɗanda yake wa maganar waɗanda yake so ne. To yana ɗaya daga abin da yake haifar da soyayya a gidaddajinmu, wallahi in mun yadda, shine rif'a, tausashi da tausasawa. Amma mafi yawan lokaci wallahi muna yin duk abin da ya kamata, amma wannan kausasawar da rashin fahimtar kalmomi, tasirinsa a zukatanmu sai ya hana wanda muke so mu kai umarni ya tasiri a kansa, sai ya saka masoyinmu ya zama maƙiyinmu, sai mu mai da masoyi maƙiyi saboda kalmomin bakinmu. Lallai a gidaddajinmu mu gane, mun faɗa a wani tsohon shirinmu na gidan aure, rigima a gidan aure da harsashin roba ake amfani. Akwai kalmomin da wallahi Anty Lami wata mace tana shekara 20 bata manta da su ba. Aka ce wai da guntun goro da guntuwan magana ba sa kaɗan. Wani in ya gaya maka wata 'yar guntuwan magana za ta daɗe ta nema ciwo a cikin ranka. To wanda kwa za ka yi rayuwa da shi da kake son mawadda da rahama, dole sai an yi tunani gurin wane kalmomi, gurin ya za mu mu'amalance shi. Da bambanci tsakanin wanda ya ma laifi za ka ɗau fansa, da bambanci tsakaninsa da iyalinka wanda kake so ya zama nagari, wanda kake so ka taimake shi ya zama nagari. Wannan da kake so ya zama nagari, duk lalacewarsa malamai suna cewa duk ɓacin matarka da girman kanta da iya shegen duk abin da za ka aibata ta da shi ba ta kai Fir'auna ba. Duk salaharka da binka da Allah da ɗaukakar darajarka ba ka kai Annabi Musa ba. Amma Allah ya ce wa Musa da Harun, ku je gurin Fir'auna wa ƙula lahu ƙaulan layyina, ku yi masa magana, magana mai taushi, mai yiwuwa ya fahimce ku. Ba duka lokaci ne za ka zama mai kaushin mu'amala. Ai matan ne 'yan iska, sai kana cin magani, sai kana buzuri, in ka tsaya ta tasu sai su raina ka. A raina kake yaro. Malam, aramma, a raina kake.
Ce Malam, ba yaro ba malam.
Ai wani ɗan wasa Hausa ne in ka kular da shi zai ce yaro ko ya ce ɗan yarinya. Ka gani? Wallahi a raina kake, wanda bai da kima a gun Allah ai a raina yake. Ka tausasa wataran fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Ka tafi da gidanka lokacin da ake buƙatar kaushi, ɗan gajeren lokaci ne. Wanda ya cika masifa, yadda na taɓa ba da labari a nan, akwai wani yaro da ya zo gurinmu, wallahi sai zan babansa ba mahaifi ba, baba wanda yake uba a gunsa masifaffe ne. Saboda haka in aka gaya masa dan me kai kaza, ka san wani in ya zo zai ce me shouting fa zai ta yi ya ɓata wa ransa rai, me ruwa na shi. To wataran yana sa ma ƙeƙashewar zuciya. Wasu matan wallahi za ka yi magana, wannan maganar da ka raina Anty Lami, wani sai ya je kasuwa ya dawo matar tana kuka. Zai maka daɗi bawan Allah ya koka wa Allah a kanka, kawai don Allah ya ɗora ka a kanta kai ne jagora. Mu dinga yin hikimomi. Akwai gaskiyar da sai an sa ta a capsule Anty Lami. Nannaɗe ta za a ɗan ba mutum ya haɗiye ko a samar a tuwo ma. In dai maganin ake so ya yi, ba za ka fitar da maganin ka zazzaga sai ka gauraya wa yaro baki ba. Yadda wata yarinya take sabuwar haihuwa, irin yaran nan 'yan matan zamani, ta haihu, in ta ɗau magani kullum yaro bai shekara ba sai ya ɓata jikinsa sun ta faɗa. Tun daga kan harshensa tsinin harshe za ta ɗiga masa maganin.
Yana kokawa.
Ɗacin nan ya gauraye bakinsa.
Gauraye baki.
Sai da yarinya ta zo ba ma ta yi auren ba, 'yar ƙarama, ta ce ai na ga umman mu kin ga yadda take. Ta karɓi magani ta sa a ɗan bulumbotin nan sai ta ɗiga ma a can ƙarshen maƙogwaro ya haɗiye.
Ta koya mata.
Sai ya haɗiye maganinsa a daɗin rai. To dole gaskiya da jan hankali da mu'amala tsakaninmu da iyalanmu sai ta zama kamar shan magani mai ɗaci. Lokacin da za mu gaya musu gaskiyar mu yi amfani da tausasan kalamai, amma da me mutum zai ji ga duka ga tsinka jaka.
Gaskiya ita kanta ɗaci ne da ita, Anty Lami, duk daɗinta. Ita kanta ɗaci ne da ita, to balantana kuma an haɗa maka da kausasan maganganu. Amma yanzu in mun ɗauka ko da misalin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ya ba mu a cikin wannan suratul Daini da ya magana da muminai, ƙarƙare ta da abubuwa guda uku na karrama, ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Mu yake ta nasiha, ji tsoron Allah, Allah zai fahimtar da ku, Allah ya san kaza, Allah ya san kaza. To amma mu mu zama tsakaninmu da bayi, yadda muka taɓa yi wa mata nasiha irin wannan, ‘'yarki ba za ki ce ɗaukan buta ba sai kin haɗa da zagi. Dan kaza kazanki ka rasa wani irin zama muke, wai ina mawaddar da rahama. Lallai maza mu daina ɗaukan sai ka ɗaga murya, duk sanda gidanka ya zama sai ka ɗaga murya za a saurare ka, to wallahi kai banza ne. Ba ka samu control total.